Son in tsaya nan saboda in ja hankalinmu. Kun ga kwanaki da dama mun hita batun matsalar tsaro, mun ban magana akan ta har ƙura ta kai bango. Mi Bahaushe kace makura ta kai bango? Ɗan ta'adda sun yi abin da sun kasa ba. Wannan masallacin na sha in mun ka kare karatu in kawo muku bayanai game da turuzan birni da turuzan daji. To yanzu an game da turuzan birni da turuzan daji. Abin da ka faruwa Najeriya kenan. Wannan abin na yi taimako ishara da shi tun ana ɓoye-ɓoye, hankalinmu ya ɗauko, muna can muna wasu abubuwa, 'yan ta'adda sun yi ta'addancin su. Abin da nika son in faɗa muku, gwamnatin jihar Zamfara ta yahe ma Turji.
Bindiga Bello Turji ya rungumi shirin zaman lafiya da gwamnatin jiharsa ta Zamfara ta samar a wani yunkuri na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar, Sanata Hassan Nasiha, ne ya bayyana hakan yayin wani taro kan harkar tsaro da ƙungiyar ɗalibai da wata jami'ar Madina ta shirya a Gusau, babban birnin jihar. Hassan ya yaba wa Turji bisa matakin da ya ɗauka na ajiye
Gwamnatin jihar Zamfara ta yahe ma Turji. Na sha faɗa muku cewa Bello Turji ya tara kuɗi sun yaka ya dawo cikin mutane, ko ban sha faɗa muku ba? Ya yi ta maganganu cikin izza, cikin alfahari, yana nuna izza. Abinda duk Bello Turji ya faɗa ya tabbata saboda ƴan uwa ne sun jawo shi. Yau abin kunya, sai ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara jiya ga hilin Allah yana faɗi wai har da ya ba ma Turji.
Haka kuma ƙasar Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙaura, kowa ya san akwai wasu gudun Bafulatani da aka ce ma Turji. Alhamdulillah, a kan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yaƙi, an yi sulhu da su. Ƙasar Birnin Magaji da sati 6 babu ko kaza da hanci, in ban da mutum ɗaya wanda take sulhu. Yanzu Turji shi ma ka daɗa ɓarawo ya kashe shi. Ƙalubalen da muke da shi.
Ya Allah ka isa mu al'ummar arewacin Najeriya. Wai suna wai hajjin jina suka yi ga Bello Turji, wai Bello Turji yanzu shi ma ka bi dan barawo ya kashe. Muna roƙon Allah, wanda kun ka samu bakin ciki, Allah ya sa ku bakin ciki. Allah ya isa mu al'ummar Najeriya. Kuma wallahi wannan zai nuna muku cewa gwamnati ƙarya ta kai. Ba da gaske take ba, zaluntar al'umma na. Yanzu Bello Turji ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe ƙanana, ya kashe manya. Yanzu yaya za ku yi da mutanen da ya tare mota ya kunna ma uwayensu wuta? Yanzu kana tsammanin wani ya tare mota ya kunna ma uwa ta wuta ta ƙone, gobe ka ce wai ka yahe mai, wai hakwada yake da barawo. Ubangiji Allah ya sauka muku bala'in da duk ya ga dama a wurin ku. Allah ya isa ma al'umma gare ku. Allah ya jarabe ku da kucewa mulki. Gwamnatin tarayya, wannan abin da ta samu idanu, Allah shi isa muna gare ta. Wallahi gwamnatin tarayya ta ci amanan mu. Don wannan abin bakin ciki na, abin tashin hankali na. Sannan wai in kuna da mulki, babu tunanin wata rana mulkin na iya kubcewa? Mulki nawa an kai Allah ya ƙwace mulkin? Balle ta'addanci da zalunci, a kashe mutane, a yi musu ta'addanci. Kwanan baya kuna jin dan ta'addar da an kawo sarauta Zamfara, an kai ta haka haka, an ka ce ai gashi gashi, ƙarshe maganar ta sha ruwa. To yanzu abin da nika son ku gane, yanzu har kan ba mawa akai. Wai shi Bello Turji yanzu har hari ya kai ma yan ta'adda, an maishe mu ana wasa kwaikwayo da mu, ana nan nan da mu, ana ɗaukan mu kamar dabbobi. Ku diba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. In mutum ya ta'addanci, yi mai ta'addanci akai. Amma tsakaninku da Allah, yan ta'adda kuna ganin ana hira da su ko ba ku gani? Za ku ga an kama dan ta'adda, an yi hira da shi, mutum nawa ka kashe? Ya ce to mutum 10 ne kashe. Wani ya ce mutum biyar. Ba ka koma ji ne, shikenan kwana 2 a sake shi shi gaba. Yanzu to wai yaya za ku yi da mu da mun kai ta buɗa ma Turji wuta da yan ta'adda abokanin Turji? Yanzu kun yahe ma Turji, me kuke nufi da rayukan mu? Me kuke nufi da rayukan mu? Nan ne faɗa muku Musa Kamarawa saboda ta'addanci ya zalunci mutane, ya yi hanyoyi, sai da an haka igwa irin babban mota ta yaƙi ya je ya odo ma Bello Turji. An ka taho ga shaida muna da, amma gwamnatin tarayya ta yi kunnen oshagu. Ƙarshe an ka ɗauki Musa Kamarawa an haka Zamfara, an ka shirya abin da ake shiryawa, an ka faɗa mai za a sake shi, da ƙarshe za a lalata kasi ne. To zuba Musa Kamarawa Turji an ka yahe ma. Don Allah sun ci amana ko ba su ci amana mu ba? Allah ka isan mu al'umma arewacin Najeriya. Fir'auna yayi mulki, yayi ta'addanci, ƙarshe Allah ya kare shi ko bai kare shi ba? Allah ya kare shi ko bai kare shi ba? Wani wuri Allah ka ta kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Allah ce kazalika wa awrasana qauman akharin. Nawa nawa na sun ka bari min jannatin wa uyun, na gonaki, kayan da suke gani na jin daɗi, wa uyunin da maremarin ne, wa zuru'in da shakkoki, gadi na gadi na da Fir'auna da mutane ne sun kai hutu a ciki. Duk wanda a cikin gwamnatin Najeriya abin da yake gani suna da izza, suna da dama, suna da mulki, ba a komi. In ka shiga APC, wallahi duk mutanen arewacin Najeriya in ka kashe ba a komi. Don Allah wannan haka ne ko ba haka ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Don haka Allah ce kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim, da masaukaiye na jin daɗi, wurare masu kyawu, manya manyan gidaje. Amma me ya faru? Wani amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi wanda sun kasance suna jin daɗi a cikin ta, sun kabarta, Allah ya kwashe su, ya halakar da su. Allah ce kazalika wa awrasana qauman akharin, kamar haka da mun ka baku labari mun ka gadar da wasu mutane waɗanda ba su ba. Duk wanda an riƙe da kujera Najeriya, wallahi in bai ji bakin cikin abin da ka faruwa ba a Najeriya yanzu, kullun sai an kashe mutane. Yanzu Isa, Sabon Birni, Raba da sauransu, mun sha faɗi cewa wasu sun kaɗan mai yan ta'adda gindi. Mun sha ba da misalai, ni da kaina na yi da'awar cewa an kai ma Bello Turji motoci na dussa. Na kalubalanci duk wanda ya isa ya hito ya kalubalance ne ya ce ba a yi haka ba. Na faɗi.
Cewa Bello Turji yaron wasu 'yan siyasa na, amma tare da haka ga anan yanzu Bello Turji ma shi abin girmamawa, shi abin ɗaukakawa. Saboda mi? Saboda rayuwar ɗan arewa ba komi bane. Muna roƙon Allah ya isan muna. Amma yanzu ba ku mamaki, ɓarawon takalmi masallaci ji mai akai. Yanzu da mun hita nan mun ga ɓarawon takalmi, kuna tsammani yana hita lahiya? Ga manyan barayi na ana girmama su, ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta hadisin ya kabilar Makhzumiyya, wadda tana aron kaya sai ta yi musu, ƙarshe ta yi sata. An kai tunanin wa zai wa manzon Allah magana ka a yanke mata hannu. An ka sa Usama bin Zaid, masoyin manzon Allah, dan masoyin manzon Allah, ya zo wa manzon Allah magana. Annabi wannan magana ta taba shi, ya zo ya aza huduba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Atashfa'u fi haddin min hududillah? Kana neman ceto, kana neman ceto ga wata doka cikin dokokin Allah?" Manzon Allah ce: "Innama ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadd." Yace abin da ya halakar da na gabanin ku, in wanda ba kowa ba, talaka yayi sata, sai a tsaye mai haddi. In babba wanda aka ganin girma ko yake da alaka da manya yayi sata, sai a ƙyale shi, shi ya halakar da na gabanin ku. Sai manzon Allah ya rantsuwa, ko manzon Allah bai rantsuwa ba, mu mun yadda. Sai manzon Allah ya ce: "Waymullah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqad yadaha." Ina rantsuwa da Allah, ko Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, zan yanke hannunta. A yanzu haka muke. Yanzu ku diba babban malamin Shaggwani, abin da ya faru gare shi daga Kano zuwa Yobe a garin Geshawa. Wasu 'yan ta'adda sun yi mai ta'addanci, kuma bincike ya nuna 'yan ta'addan nan daga cikin sojojin Najeriya suke. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan abin gaban za zai tahiya, saboda yanzu arewa bamu da wani wakili wanda ka iya wakiltar mu. Duk wani sanata da kun ka gani, duk wani dan majalisa kai ne ya ka wakilta. Haka dai ko ba haka ba? Ina sarakunan mu yanzu? Don Allah, ina ƙungiyoyin da suke magana a madadin addinin musulunci? Ina JNI? Ina NACOMYO? Ina Young Muslim? Ina ƙungiyoyin kare hakkin bil adam? Yanzu jinin wannan bawan Allah ya tahi gaban za. Ku diba, soja na ya rage ma hanya, kuma soja cikin sojojin Najeriya. Don Allah, wannan zalunci ya kai zalunci ko bai kai ba? An kashe shi, shikenan, an kashe banza, saboda mu arewacin Najeriya bamu da murya guda. Saboda mi? Kwadai, hubbu duniya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyamar mutuwa. Duk wanda zai yi magana, da an bashi yan kuɗi ya bar magana. Duk wanda ka gudun a zo a kashe shi ya bar magana. An kashe Malam Jafar, an kashe Malam Auwal Albani, haka aka bin malaman addini ana kashe su kashin gila. Kuma in an kace ku ɗauki mataki ku kare kanku, sai wasu su zo su yi muku gugunne banza, za a yi kaza. Don Allah ka faɗa min yadda ta'addanci zai karewa Najeriya. Yanzu ka ba Bello Turji takarda da biro ka ce ya rubuta mutanen da ya kashe, wallahi bai iya rubuta su, saboda adadin su shi kai shi bai san adadin su ba. Wai shikenan yanzu wai gwamnatin Zamfara, ai Bello Turji yaron gume zaman lahiya yayi kaza. Ku ce dama yaron kuna mahita ta kuka bi an mai hankalin mu ya ɗauki wani wuri, kun bashi mahita. Wallahi insha Allah Allah ba zai ƙyale ku ba. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Dan ku yi tsammanin Allah ya rafkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah yana yi musu jinkiri na. Allah, waɗannan azzaluman da sun ka zalunce mu, ya Allah ka kare su, ya Allah ka kare su inda ba su tsammani. Nan ma Sakkwato ga tura zambirni nan, duk wanda mun kama sai ya dawo APC. Suna nan, duk zamu zo kansu. Da an mace mutum yayi ta'addanci, mu mun yi da'awa mun ce muna da record na wasu 'yan siyasa waɗanda 'yan ta'addana. Da an mace mutum yadda asiri ne zai tonuwa, sai ya faɗa APC. Da ya faɗa APC shikenan, da kai magana sai a ce to Allah ban magana nan ba mu da sani. Arewacin Najeriya yanzu shugaban ƙasa wallahi bai damu da arewacin Najeriya ba. Na sha faɗa muku, ya hi damuwa da shanu ne sama da mutanen arewacin Najeriya. Don yadda yake kula da shanu ne, yanzu ku kula wannan shaggwani yanzu ya don Allah kashin da an kai mai da wani malamin Kirista na an ka samu ya bi hanya, an ka samu wani soja musulmi ya kashe shi, da yanzu har rum an ji wannan maganar. Haka ne ko ba haka ba? Ya Allah ka kare muna miyagun 'yan siyasa. Ya Allah ka isa muna gare su. Ya Allah ka isa muna gare su. Allah, waɗannan da sun ka kulla muna makirci da ta'addanci, Allah ka san su duk inda suke, Allah ka kare su, Allah ka kare su, Allah ka kare su. Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, wannan guguwa ta siyasa da attahe, Allah duk wanda alkhairi Allah ka zaɓan muna shi. Allah, duk wanda ka san alkhairi na gare mu da addinin mu da al'umma mu, Allah ka bashi. Allah, duk wanda ka san ba alkhairi na ba, ko ina yake, Allah ka kare shi. Allah ka kai muna shi ma 2023. Allah ka hin 2023, Allah ka kare muna shi ya zama tarihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la